Yawanci mata, ina yawan faɗa, ba ku da adalci. Eh, abubuwanku, abin da ya daidai da ra'ayinku shine daidai. Yanzu uwa yatta idan ta auri mutum mai wadata, sai yake mata hidima, yake mata ɗawainiya, wannan mutumin mutumin kirki ne. Ɗanta in ya auro ‘yar wasu, ya yi mata hidima, ya yi wa iyayenta hidima, ya zama mutumin banza, iya an yi shanye shi, an mallake shi. To ne daidai a ciki? Yanzu in mutum ya yi aure, ya kula da surukansa ko kuma ya watsar da su? Ba za su iya amsawa ba. Idan yayanki ya auri mata, sai ke ɗawainiya da ita, sai ki dinga jin haushi. Kuma idan ƙanwarki ko ta auri wani yake ɗawainiya da ita, sai ki dinga jin daɗi, wannan mutumin kirki ne. Idan yayanki yana da mace guda ɗaya, sai ya gano wata ya ƙara, har da anko zaki, wannan yayanki yayawa ne ya yi ƙoƙari, ko yayawa ne ya yi ƙoƙari, saboda ai gwara ma, ai dama anti wance kaza da kaza, mun ga ta baje, yanzu daɗi kike ji yayanki ya ƙara aure. Yayarki mijinta shi ma yana da hali, sai ya gano wata, shi kuma mijin anti wance ankulwa ne, ya mana rashin mutunci. Yanzu ƙara aure daidai ne ko kuskure ne? Babu ai, a'a, babu wannan hukuncin a wajen mata ai. Babu wannan hukuncin a wajen mata. Shi yasa yawanci abubuwan ku subjective ne ba objective ba. Wannan yanzu da yatta take kulawa da mijin yatta yake kulawa da ita, ta ce mutumin kirki ne. Wataƙila mijin yatta ya kai mahaifiyarsa, ita ya kai ta umara so da yawa, sai ya kai mahaifiyar matarsa umara so ɗaya, sai ta ji haushi. Ita kuma sirikinta ya kai ta umara da ita da 'ya'yanta, walidin wa ma walada, ya kai ta umara su da yawa, amma kuma tana jin haushi, tana jin haushin wannan da ya kai sirikarsa so ɗaya saboda shi ɗanta ne. To yawanci maza kuma ba haka ba ne. Yawanci maza suna da wannan objectivity ɗin. Shi namiji uba, ina ruwansa ma da mijin yarsa? Ina ruwansa da matar ɗansa kai? Ina ruwansa da matar yarsa, sirikarsa? Labari nawa kuka taɓa ji na auren da ya mutu saboda rigima tsakanin mata da sirikinta, uban miji? Amma uwar miji ba, ya sunanta da kuke sa mata? Na'am, kun ji yanzu ulcer, kuma ba wacce za ta yadda. Kun ji ko yanzu wannan sunan da kuka faɗa, sunan uwar miji ulcer, sunanta hawan jini. Kuma ita wannan uwar mijin wani lokacin uwarta ce. Yanzu ta yadda za ta iya zuwa gidansu ta baje, za ta iya zuwa gidansu ta baje a gaban uwarta da ce wallahi fama take da wannan ulcer, uwarta kuma ta yi dariya. Da kuma za ta koma gefe ta ji matar yayanta tana cewa uwarta ita ce hawan jini, sai ta koma ta yi bala'i. Kuna ganewa? Yawanci babu adalci a cikin waɗannan al'amuran. Mata yawanci haka ne. Haka yayar miji, ana yawan samun rigima da 'yan uwan miji mata. Yayar miji ta sa wa ƙanwar matar ƙaninta ido, ko ƙanwar miji ta sa wa matar yayanta ido. To ina ruwan yayan miji namiji dan Allah da matarsa? Wallahi maza sai wani wata 6, sai shekara 6 da matar ƙaninsa, in ya ganta ma yanzu kamar a masallacin, wallahi ba zai gane ta ba. Hayes watakila in ta zo gidansa, a ce wance ta zo za ta gaishe ka, daga labule ta ƙofar ɗakinsa, ina wuni, lafiya, ina gajiya, ba sai ya leƙa ya kalle ta ba. Sai in ta yi rashin lafiya, tana asibiti ta haihu, ya je da matarsa, tana kwance tana waiwayawa, shi ma yana ɗan waiwaya, ba gane ta zai yi ba. To shi za a samu rigima da shi. Amma yayar miji mace fa, tabbi jan ko? To kuma wani lokacin ke ce yayar mijin. So yawanci tsakani da Allah, su maza abubuwansu akwai objectivity. Don za ka ƙara aure, kana auren ƴata, to me a ciki? Me a ciki? Wallahi akwai maza da yawa da za su iya zuwa su karɓo wa sirikin su ƙarin aure, dan shaida ne, tunda ya riƙe taka da kyau, me ba za ka je ƙaro ba? In dai ka riƙe min tawa da kyau, wallahi ko ni in ka riƙe tawa da kyau da daraja da mutunci, wallahi in zaka ƙara sai in je in karɓo maka, sai in wakilce ka in karɓa. Ai shaida ce na cewa za ka riƙe musu tasu da kirki. Mata fa, ina ruwan yayan mata dan za a ƙara, za mata kishiya? Ina ruwansa?
Mijin ƙanwarsa zai ƙara aure, shikenan, Allah ba su zaman lafiya. To me matsalar? Ya ga zai iya ne, shikenan. Amma ita kuma yanzu tashin hankali, ai mijin ƙanwarta ya musu rashin mutunci, kaza da kaza da kaza. To me rashin mutunci dan ya ƙara aure? Ko ba a ƙarawa aka aure ki? Kuma ko wacce take wannan maganar, ga ƙanwarta ita ce ta uku a wani gida, ga wata ƙanwarta ta ita ce ta biyu a wani gida, duk sun yarda su bayar. To shin ƙara aure mummunan abu ne ko kyakkyawan abu ne a wajen mata? Ku ba da amsa.
Ba ansa.
Ba amsa guda ɗaya ai, ba amsa guda ɗaya. Idan ƙanwarki za a aura ko ƴarki za a aura, kyakkyawan abu ne. Mai arziki ne, mai wadata ne, mutumin kirki ne, an masa shaida, yana da matarsa ɗaya, suna zaune lafiya, sai ya ga ƙanwarki ya yaba da hankalinta, ya zo ya ce yana so. Wannan mummunan abu ne ko kyakkyawa a wajenki? Kyakkyawa ne. Amma da san kanwar ɗaya kanwar taki, ita kuma tana zaune da mijinta lafiya kalau, sai ya hango 'yar wata gida, su ma 'yan gidan mutunci, yake so ya ƙara aure. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Shi kuma anan mai yi mutumin kirki ne ko mutumin banza? Mutumin banza. To shi ƙarawar abun kirki ne ko abun banza? Wallahi mata, ku ji tsoron Allah, ba ku da objectivity.
Gaskiya ne.
Ku dinga duba abubuwa bisa adalci. Duk abin da baka so a yi maka, duk abin da baka so a maka, to kada ka so a yi wa wani. Duk abin da ka yadda ka yi, duk abin da ka yadda ka yi ko kika yadda kika yi, to ki san cewa za a iya miki. Ina fata ana ganewa.